Fresh Emir ɗan Arewa.
Na rantse da Allah babu wanda zan ƙara ragawa.
Eh mana.
Madafan iko 87 a arewa.
Eh.
Har yanzu a ciran mu ma kun kasa tsarewa.
Gaya musu.
Matashi na matasa.
Babu wanda zan sake ragawa.
Na rantse da Allah babu wanda zan sake raga.
Ma ka rantse, ni ma na rantse da Allah ba wanda zan sake ragawa.
Matashi na matasa.
Matashin matasa ne. Mu matasa shawaran mu matasa ne, ina cigiya. Wai ina matashi na matasa ne?
Wai ina matashi na matasa ne?
Muna cigiyar shi. Mulkin ƙasar muke so mu bashi. Mu matasa mun yanke matashi za mu zaɓa don matashi ya san ciwon matashi.
Gaskiya ne.
Ina Yahaya Bello na Kogi.
Eh, a dosa.
Maganin zuki.
Eh. Kama kazinka da gaske ne, je ka kyauta an yafe ma. Eh, to za ka ganka a TikTok.
Barin gyara hulata.
Okay.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yan uwa, idan yau kuka fara shigowa wannan tasha, ku daure ku yi mana subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke ganin wannan taro na wanda taro ne na siyasa, kusantowar zaɓe ya sa ake ta neman 'yan fim da mawaƙa suke irin wannan taro. Kamar yadda kuka ga wannan ƙarƙashin Yahaya Bello wanda suke kira suke wa take na matashi na matasa. Duk da dai mutane da yawa da masoya Hamisu Breaker suna ta mamakin yadda Hamisu Breaker ya shiga wannan taro, tunda ba a taɓa ganin wannan mawaƙi ya shiga wani taro da ya danganci siyasa ba, kwatsam kuma yanzu sai aka gan shi ya shiga. Mutane da yawa suna mamaki akan hakan. To ko wallahu a'lamu, ba wanda ya san manufarsa ta shiga tunda ba tambayarsa aka yi ba. Ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.